الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Ibrahim. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 22. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan sauran al'ummomi game da irin jawabi na barranta da shaidan zai yi ma waɗanda ya ɓatar da su a ranar alkiyama. Bayan ya yaudari bayin Allah, ya ɓatar da su da tafarkin Allah, ya raba su da hanyar Allah da dokokin Allah. To kuma a ranar alkiyama, bayan an yi hukunci tsakanin bayi, to shaidan zai ba da jawabi na bankwana a gaba ga 'yan wuta wanda suka bi. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin mummunar al'adarsa, kamar yadda muka ce, ba wai magana ya ɓatar da kai barin addinin ka ko imani ko ayyukan alheri ba. A'a, hatta a rayuwar duniya, duk wata hanya da take da tsautsayi da kasada da haɗari, to zai ƙoƙari ya afkar da kai domin baƙin cikinsa da ya ga ɗan adam a zaune lafiya. Jama'a mun fahimta? Wannan yaƙin Badar da kuka ji an yi yaƙin Badar, an yi yaƙin Badar, yaƙin Badar nan shi ya jagoranci su ya kai su wani yaƙin, aka musu lugu-lugu a yaƙin Badar. Lokacin da aka tashi fita, wa iz zayyana lahum shaytan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Lokacin da kafiran Qurayshawa suka yi yunkurin fita Badar, ana tunani akan wace hanya za a bi, matakan da za a ɗauka, tallafi da za a samu domin ƙarfafan wannan yaƙi da za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya bayyana musu a sifar wani bawan Allah mai tarin dukiya wadda zai iya sarayar da dukiyar duka domin a je a yi wannan yaƙi. Wa iz zayyana lahum shaytanu a'malahum, a lokacin da shaytan ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu. Ma'ana, ka tuna lokacin da shaytan ya ƙayatar musu da miyagun ayyukansu, wa qala su la ghaliba lakum yawma. Ina da agaji, ina cikin rigima kuma inni jarul lakum, ina da ku. Falamma tara, lokacin da waɗannan dabbobi guda biyu.
Musulmai suna kallon abokan gabansu, kafirai suna kallon musulmai. Na kasa a gaihi Allah sai sa riba, sai ya fara baya baya. Wa kana, sai ce, inni bari'un minkum, na barranta daga ku, inni ara ma la tarawna, don ina ganin abin da ba kwa gani. Shi kan ba ya zauna a cikin mala'iku ba? Ai duk su mala'ika ne. Kaga ya kawo su makwancinsu, ya kawo su inda za a halakar da su. Na kasa ala aqibai, sai ya koma da baya baya akan digadigansa. Wa kana, sai ya ce, inni bari'un minkum, na barranta daga ku, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawun, ina ganin abin da ba kwa gani, inni akhafu Allah, ina tsoron Allah. Kun ji abin da ya gaya musu? Wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne. To jama'a, shi shedan makiyi ne mabayyani, makiyi ne mabayyani. Ya ayyuhan nasu inna wa'dallahi haqqun.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce ku sani alƙawarin Allah gaskiya ne. Duk daren daɗewa abin da Allah ya alƙawarta muku za ku gan shi. Allah ya ce za ku gan shi. Duk daren daɗewa akwai ran da ajali zai cin maka. Duk daren daɗewa da ka yi kwanciyar kabari, za ma tambayoyi a cikin ka. Idan ka ce za ka samu ni'ima da walwala a cikin banka, idan baka dace ba akwai azaba da kunci a cikin kanka. Akwai tashin kiyama, akwai hisabi, akwai kisasi, akwai awun ayyuka, akwai siradi, akwai ba da takarda, akwai wuta ko aljanna. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, Allah ce kar ku bari rudi nan ya ruɗe ku ya raba ku da ubangijin ku, shine shaytan. Inna shaytana lakum aduwwun, Allah ya ce ku sani shaytan bakin makiyi ne gare ku, fattakiduhu aduwa, Allah ya ce ku riƙe shi makiyi da gaske, inji Allah. Innama yad'u hisbahu, iyaka yana kiran jama'a sane ta wasa ne, li yakunu min ashabi sa'ir, don su zama daga cikin ma'abuta wuta. Iya abin da zai kira mutum, Allah ya ce kawai saboda mutum ya zama dan wuta. To haka yayi ta yi al'ummomin da suka gabata, ya batar da su, ya halakar da su, ya raba su da imani, ya raba su da ayyukan alkhairi. Ƙarshe da yawansu suka mutu a asara, suka zama ‘yan wuta. Allah ya tsare mu. To yau za mu tashi a farkon aya ta 23. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Sake duba a ran.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
To yana daga cikin usulubin Alkur'ani ya duru bainar targibi wa tarhib. Idan aka yi magana akan aljanna, aka yi magana akan rahamar Allah, aka yi magana akan faɗin alkhairan Allah, to kuma sai a yi magana akan ukuba da kuma azabar Allah. Idan aka yi magana akan azaba, aka yi magana akan ukuba, to kuma sai a zo a yi magana akan rahama ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce wa udkhila allazina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi idni rabbihim. Allah ya ce za a shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai. Ina za a shigar da su? Allah ya ce jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, waɗanda ƙoramai ke gudana a ƙasan waɗannan.
Gidaje a cikin gidan aljanna, khalidina fiha. Allah ya ce za su tabbata a cikin waɗannan gidajen aljanna. Allah ya sa muna cikin su. Bi izni rabbihim, hakan kuma zai faru ne da izinin ubangijinsu. Allah ya ce tahiyyatuhum fiha salam. Allah ya gaisuwar su a cikin gidan aljanna salam, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Yadda Allah ya zaɓar wa masu imani da sallama ta assalamu alaikum a rayuwar duniya, haka wannan sallaman ita za a ci gaba da gaisawa da ita a gidan aljanna. Ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Allah ya ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Allah ya ce gaisuwar la yasma'una fiha lagawan wala ta'sima illa qilan salaman salama.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
La yasma'una fiha lagawan wala ta'thima. Allah ya ce ba ka ji wata yashiyar magana ba, za ka ji hayaniya ba, salama. Allah ya ce sai dai ka ji kawai ana aminci aminci ta can ana assalamu alaikum, assalamu alaikum.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Su ma mala'iku idan suka shigo gidan aljanna, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku suna shigo wa 'yan aljanna ta kowace ƙofa daga cikin kofofin gidan aljanna, sai su ce musu salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da juriya da kuka yi akan da'a wa Allah da bin Allah, fa ni'ma uqubad dar. Allah ya ce madalla da kyakkyawan gida, sakamako mai kyau da kuka samu. Jama'a muna fahimta? Mala'iku idan sun shigo su ma ce musu assalamu alaikum. Allah ya sa wannan ita ce sallamar mu a gidan aljanna. Eh, kaga mun haɗu kawai assalamu alaikum, assalamu alaikum. Insha Allah za mu shiga aljanna. Insha Allah za mu shiga aljanna. Insha Allah za mu shiga aljanna. Amin. Allah ya ce wa udkhila alladhina amanu wa amilus salihati, za a shigar da waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan alkhairi jannatin tajri min tahtiha al-anharu, aljanna, gidajen aljanna wanda koramai ke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha bi idni rabbihim, da su tabbata a cikin waɗannan gidaje da izinin ubangijinsu. Tahiyyatuhum fiha salam. Allah ce gaisuwansu a cikin gidan aljanna shine salam salam. Allah ya sa muna cikin su. To sai Allah ya ce
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
ba fa daga mic ba ne. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce alam tara kaifa daraba Allah mathalan kalimatan tayyibatan. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka duba ba, ma'ana baka ga kaifa daraba Allah mathalan, yadda Allah ya buga wani misali, kalimatan tayyibatan. Allah ya ce kalmar nan daddadar kalma, kalmar nan mai albarka, kalmar nan kalmar tauhidi ita ce la ilaha illallah. Kalimatan tayyibatan al-iman, kalimatan tayyibatan al-islam, kalimatan tayyibatan la ilaha illallah. Allah madaukakin sarki ya ce alam tara kaifa daraba Allah mathalan kalimatan tayyibatan. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu baka ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya buga wani misalin wata kalma da dadar kalma. Allah ya ce wannan kalman ita ce kalimatan tayyiba, kalma daddadar kalma. Allah ya ce misalin ta ka shajaratin tayyibatin, Allah ce kamar wata itaciya ce mai kyawu mai albarka. Asluha thabitun, asalinta jijiyoyinta ya kama ƙasa da kyau, wa far'uha fi sama, rassanta yana can sama ta baza su. Tuti ukulaha kullahinin bi idni rabbiha. Wannan itaciya Allah ya ce tana bayar da abincinta, ‘ya'yanta, kullahinin a kowane lokaci, bi idni rabbiha, da izinin ubangijinta. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatazakkarun. Allah na buga misalsalu wa mutane ne, Allah ce domin mutane su ne ɗaukan izina, suna ɗaukan wa'azi daga irin waɗannan misalsalu da Ubangiji yake buga musu. Jama'a muna fahimta? Allah ya buga misali na kalmar shahada, ya buga misali na imani, ya buga misali na musulunci da wata itaciya. Wannan itaciyan Allah ya ce ita ma shajaratin tayyiba, itaciya ce daddadar itaciya, itaciya ce tsarkakakkiyar itaciya, itaciya ce mai albarka. Asluha thabitun, wannan itaciyan tushenta ya kama ƙasa da kyawu, far'uha fi sama, rassanta kuma suna can sama, tana ta ba da alkhairi inji Allah. Tuti ukulaha kullahin bi rabbiha, wannan itaciyan tana ba da abincinta, ma'ana 'ya'yanta a kowane lokaci da izinin ubangijinta. Malamai su ce wannan itaciya ita ce itaciyar dabino, domin ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam galibi yake buga misalin mumini ko musulmi ne. A hadisi Bukhari, Abdullahi dan Umar ya ce muna zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya yi kacici kacici wa sabbansa. Wannan kacici da ke ya halatta a musulunci, amma ana yin kacici kacici ne akan ayyuka na alkhairi. Babu laifi a saka duk kyautar da za a saka saboda zaburarwa, sai a zo a yi kacici kacici. Wani sahabi ne ya fara abu kaza a lokaci kaza, wanda ya ce a bashi goma kusa yayi. A cikin manyan malamin musulunci, wane ne ya fara rubuta littafi akan usulul fiqh, wanda ya ce sai a bashi kyauta? Amma ba ka jin yadda suke a gidan rediyo, sai a ce wane ne tsohon ciyaman, wani muzurun da ya kashe local government, sai a zo kuma ana tambayar wai waye sunansa. Yawwa, a duba ayyuka na alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, wa zai gaya mini wace itaciya ce ɗabi'ar da halayenta yake kama da ɗabi'u da halayen musulmin ƙwarai? Wani sabin daga hannu ce bishiya kaza, annabi ya ce a. Wannan ya ce bishiya kaza, annabi ya ce a. Abdullahi dan Umar ya ce, wallahi ni ya faɗo mun a zuciyata bishiyar dabino ce. Ya ce amma tun da na ga sayyidina Abubakar da Umar ba su ce komai ba tukunna, ya ce ni ma sai na nauyi. Bayan an ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gari, sai ya ce to ita ce itaciyar dabino. Yana da wahala a samu bishiyar da take kama ƙasa irin bishiyar dabino, domin mutum yakan iya zamaninsa har ya gama bai ga inda ko da iska ya kada icen dabino. Zai zo ya ɗaga gidaje, ya zubar da takin, ya yi duk abin da zai yi, ita kuma tafi kama da iska ya kada ita. Jama'a mun fahimta? Ɗaiɗaiku ne za ka samu irin iskan da aka yi, ɗaiɗaiku ne ƙwarai wanda har yakan iya karya itaciyar dabino. Allah ya ce saboda jijiyoyin sun kama ƙasa, wa far'uha fi sama, sannan sai ta yi can sama take zuwa ƴaƴanta. Shi yasa ita awaki ba sa mata barna. Awaki ba sa mata barna, ko raƙuma ne dabbobi kuma za su iya mata barna ba. Tuti ukulaha kullahinin bi idni rabbiha, sannan ita tana ba da ƴaƴanta kowane lokaci. Yadda mangoro zai yanke ko wani abu ya yanke, dabino baya yanke. Annabi ya Misalin musulmi na ƙwarai, na farko, aƙida da tauhidi ya tabbata a zuciyarsa. Babu wani al'amari da zai zo ya jijjiga shi akan imani ko addininsa. Me yasa? Saboda ya kafu kafuwa na gaskiya. Wa far'uha fi sama, sannan sauran sassan jiki, daga harshe, gani, hannaye, ji, duka su kuma suna yada alkhairi a tsakanin mutane. Duk lokacin da zai yi magana, alkhairi zai faɗa. Duk lokacin da zai saurara, alkhairi ne. Duk lokacin da zai kai hannu, zai kai hannu ne akan alkhairi. Annabi ya ce wannan ita ce itaciyar da take kama da musulmi na ƙwarai. Jama'a, mun fahimta? To Allah yana so ya buga mana misali. Allah ya buga mana misali akan abin da ya shafi imani da tauhidi. Ya buga mana misali akan kyakkyawar aƙida, kyakkyawar manufa, hanya nagartacciya, ɗabi'u masu kyau. Allah sai ya ce ga misalin da wata itaciya, wannan itaciyar kyakkyawar itaciya, jijiyoyinta sun tabbata a ƙasa, rassanta ya yaɗu a sama. Allah ce tana ba da ‘ya'yanta a kowane lokaci. Allah ce ina buga muku irin waɗannan misalsalu ne, Allah ce domin ku dinga ɗaukar izina, ku dinga ɗaukar wa'azuka. Jama'a, mun fahimta? Ba haka ake buƙatar musulmi ya zama imaninsa ya zama tabbataccen imani. Duk yadda fitina za ta taso a cikin al'umma, na bidi'a ne, na sharurruka ne, na waɗansu fitintunun miyagun aƙidu ne, kana nan akan Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, ba zai taɓa jijjiga ka ba. Jama'a, mun fahimta? Sannan kuma duk mu'amalarka, ɗabi'unka ya zama alkhairi kake yaɗawa a cikin mutane. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas. Allah yana buga misalsalu ne wa mutane, la'allahum yatadhakkarun, domin mutane su dinga wa'azuwa. To sai Allah ya ce:
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah ya ce wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabitha. Kalma ita ce kalmar kafirci, kalma ta shirka da Allah, mummunar kalma. Yanzu Allah ya ba mu misali akan kyakkyawar kalma ko? To misali na biyu shi kuma akan mummunar kalma, kalma ta kafirci, kalma ta shirka, kalma ta miyagun ayyuka da sabon Allah. Allah ya ce wa mathalu kalimatin khabithatin, misalin kalma lalatacciyar kalma, gurɓatacciyar kalma, kalmar kafirci, ka shajaratin khabithatin. Allah ce ita ma misalta kamar wata itaciya ce, gurɓatacciyar itaciya, kamar wata itaciya ce, mummunar itaciya. Malamai su ce wannan misali da aka yi da kalma na kafirci da mummunar itaciya ita ce itaciyar guna. Mun fahimta ko? Guna, mun san guna ko? Very good. Kamar kankana ƙanana mai mugun ɗaci. Allah ya ce to misalin mummunar kalma, Allah ya ce kamar guna ce, ijtussat min fawqil ardi, ita jijiyoyinta bai shiga ƙasa ba, an ɗan ɗofa na ta ne a saman yashi yashi. Haka ne ko ba haka ba? Ko kyakkyawan tuntuɓe kai za ka iya tuge jijiyoyinta. To wallahi haka kafirci, haka shirka da Allah, haka sabon Allah yake, ba yi da asali, ba yi da tushe mai kyau da zai iya riƙe ma'abucinsa, ba yi da tushe ba. Imani shi ne yake da tushe, ingantaccen tushe wanda zai iya riƙe ma'abucinsa akan alkhairi. Amma kalma ta bidi'a, kalma ta kafirci, kalma ta shirka da Allah da sabon Allah ba ta da jijiyoyi masu ƙarfi wadda za su iya kafe ka akan alkhairi ko ka tabbata ko ka dawwama akan alkhairi. Rana ɗaya abun zai juya, shi kenan kuma halaka sai ta tabbata akan bawa. Jama'a, mun fahimta? Wa mathalu kalimatin khabithatin Allah ya ce misalin kalma, mummunar kalma, ka shajaratin kabithatin, kamar wata itaciya ce, mummunar itaciya, ijtussa min fawqil ardi, wadda aka jawo ta daga cikin ƙasa, aka ɗan ɗofana saman ƙasa, malaha min qarar. Allah ya ce ba ta da matabbata, ma'ana inda take ba tabbataccen waje ne da za ta iya kafuwa yadda ba za a tuge ta ba. Jama'a, mun fahimta? Wannan shine misali na duk abin da ya shafi saƙon Allah, kafirce ma Allah, shirka da Allah, munanan ayyuka. Duk wanda ya rungumi ɗaya daga cikin waɗannan miyagun ayyuka, jama'a, ba zai yi karko a rayuwar duniya balle a lahira. Ba zai yi karko ba a rayuwar duniya balle a lahira. Idan ka ga mutum ya shiga harkan kafirci, ba zai yi karko ba. Shi yasa duk su Fir'auna ba su yi karko. Idan ka ga mutum ya shiga al'amarin shirka da Allah, ba zai yi karko ba. In mutum ya shiga al'amari na saɓon Allah, mutum in ya rungumi zina baya karko. In ya rungumi shan giya baya karko. Idan ya rungumi ta baya karko. Abin da ke sa mu samu tabbatuwa shine imani da aikin ƙwarai. Jama'a, mun fahimta? Imani da aikin ƙwarai. Amma daga inda mutum ya bar imani, ya bar kyawawan ayyuka, to idan ya ɗauki hanya mummunan tafarki, jama'a, baya karko, baya karko, baya karko. Wannan misali ne da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu domin mu fahimci hanyar da ya kamata mu bi mai nagarta da wacce ba ta nagarta. Allah ya samu dace. Allah ya ce, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala yana tabbatar da waɗanda suka yi imani Allah bil qawli thabit, zance wanda yake tabbatacce, fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya, wa fil akhirah, kuma lahira. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah na ƙarfafa masu imani. Kaga kenan suna da ƙarfafa daga wajen ubangijinsu. Jama'a, mun fahimta? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit, Ubangiji yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da mene? Allah ya bil qawli thabit, da zance wanda yake tabbatacce. Me ya zance wanda yake tabbatacce? Shine kalmar shahada. Idan mutum yayi kalmar shahada, ya tsare kalmar shahada, ya tsare sharuɗan kalmar shahada, ya tsaya akan kalmar shahada, wannan kalmar shahadan wato al'amari ne da zai tabbatar da shi akan dukkan alkhairan duniya da lahira. Jama'a, mun fahimta? Idan ya riski alkhairi, ya tsaya akan alkhairi, ya dace da alkhairi a rayuwar duniya, ya riski alkhairi bayan ya mutu, ya dace da alkhairi, ya samu sakamako na alkhairi bayan ya mutu, duka wannan tabbatuwar kalmar shahada ya sa ya ce da haka. Jama'a, mun fahimta? To Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da kalmar shahada. Kalmar shahada ta zam garkuwa gare su, kalmar shahada ta zam tabbatuwa gare su, kalmar shahada ta zam ƙarfafuwa gare su, kalmar shahada ta zam jagora gare su zuwa cikin rahamar Allah da aljannar Allah. Jama'a, mun fahimta? Yuthabbitu Allah allazina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya, wa fil akhirah, da kuma lokacin mutuwa. Nan ma Allah na tabbatar da waɗanda suka yi imani da Allah da wannan kalma ta shahada. Mutum sai yi kyakkyawan ƙarshe. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. Allah na tabbatar da waɗanda suka yi imani da kalmar shahada. Allah ya ce a nan rayuwar duniya da kuma lahira, da kuma lokacin da za a tambaye shi a cikin kabarinsa. Allah na tabbatar da harshensa wajen amsa tambayoyin da mala'iku da su mishi. Allahu akbar. Idan mutum ya riƙe kalmar shahada, kalmar shahada ita ce kalma ta imani. Shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah. Idan mutum ya riƙe wannan kalma, ya tsaya akan kalmar, ya guje ma duk abin da zai bata mishi kalmar, ya cika sharuɗan wannan kalmar, ya rungume ta da gaske, jama'a, babu wata irin kariya da wannan kalma ba za ta bashi ba a duniya da lahira. Ba wata kariya da wannan kalma ba za ta bashi ba a duniya, ba wata kariya da wannan kalma ba za ta bashi ba a lahirarsa. A duniya zai rayu akan imani, zai rayu akan musulunci, zai rayu akan kyakkyawan tafarki. Lokacin da zai mutu, kalmar shahada za ta zama tabbatuwa gare shi wajen samun kyakkyawan ƙarshe. Kalmar shahada za ta zama tabbatuwa gare shi lokacin amsa tambayoyin mala'iku bayan ya mutu. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Usman Ibn Affan, hadisin al-Imam Abu Dawud, yake cewa idza faraga sallallahu alaihi wasallam min dafni al-mayyit, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama bisne mamaci, an kai mutum makabarta, an je an tona kabari, an sa shi an bisne shi, qama alaihi aw yakif alaihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya akan kabari. Wa qala, sai ya ce, istaghfiru li akikum, ku nemi gafara ma dan uwanku, wasalu lahu tathbita, ku roƙa mishi Allah ya tabbatar da harshensa wajen amsa tambayar mala'iku, fa innahu al'ana yus'al. A daidai yanzu, Annabi ya ce mala'iku da su fara tambayarsa. Kafin ku fita daga makabarta, kafin ku fita daga makabarta, Annabi ya ce wanda kuka bisnan an zaunar da shi, Annabi ya ce tafiyan kuma na fita a makabartan yana ci. La ilaha illallah. Annabi ya ce fa innahu al'ana yus'al. Waqafa alayhi, Annabi sai ya tsaya akan kabari. Fa kana, sai ya ce istaghfiru li akhikum, nemi gafara ma dan uwan, wasalu lahu tasbih, ku roƙa mishi Allah tabbatuwan harshensa ya dage ya dace da amsa tambayoyin da mala'iku za su yi. Fa innahu al'ana yus'al, yanzu nan Annabi ya ce za a fara tambayarsa a kabari. To shi yasa ake so idan an bisne mamaci a ɗan jinkirta, a yi mishi addu'a, a roƙa mishi Allah ya dace da amsa addu'ar da amsa tambayar da mala'iku za su mishi. Jama'a, mun fahimta? Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka kai mamaci makabarta aka bisne shi, bayan an bisne shi yakan jinkirta yana ma wannan mamacin addu'a gwargwadon yadda za a iya soke raƙumi. Idan ta cika a feɗe, idan aka feɗe a sassara naman a raba wa jama'a a anguwa. Jama'a, mun fahimta? Gwargwadon lokacin da wannan aikin zai ɗauka, sahabbai suka ce gwargwadon yadda Annabi ke tsayawa yana ma wanda aka bisne addu'a, saboda Allah ya tabbatar harshensa don amsa tambayar da mala'iku da su mishi. Jama'a, mun fahimta? To amma kaga yanzu yadda ake saurin watsewa a bar mutane, wani ma ubansa aka binne, sai in ga ido ya shi zai fara shiga mota. Haka ne ko ba haka ba? Mutum zai zauna da matarsa shekara 20, 30, wata sun haifi ‘ya'ya sama da 10, ya tsaya ya mata addu'a? A'a, yana sauri ya bar makabartin ya tafi abin. Har suka ce idan aka yi mutuwa aka je aka bisne mamaci, Annabi yakan jinkirta wajen yi ma mamacin addu'a gwargwadon yadda za a soke raƙuma a gyara namanta a bar, gwargwadon yadda Annabi ke ɗauka yana ma mutum addu'a bayan ya mutu. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka daga lokacin da aka gama bisne mutum, wannan ma har ustazai akwai waɗanda suke samun kuskure idan an je makabarta. Ba laifi a yi tambihi, a faɗakar da mutane. Annabi kan yi haka waɗansu lokuta game da abin da ya shafi mutuwa, game da abin da ya shafi kwanciyar kabari, game da tanadi Mashiri game da tanadi wa mutuwa. Amma wannan faɗakarwa da duk abin da mai yi din zai yi ne lokacin da ake irin su tonon kabari, lokacin da ake ya kabari, lokacin da ake saka shi, lokacin da ake shirya abin da za a rufe shi. Amma daga lokacin da aka gama bisne ba a wa'azi, addu'a ake yi mishi. Jama'a mun fahimta? To wani ma zai bari sai an gama bisne wata tukunne fara nasiha. Jama'a mun fahimta? Daga lokacin da aka gama, to a lokacin abin da ake buƙata a yi mishi addu'a. Kowa ya yi mishi addu'a. Allah kaɗai san waye zai yi addu'a, Allah ya. To shine Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani tabbatacciyar kalma, ita ce kalmar shahada, fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya, su zan masu albarka, su zan masu imani, su zan masu kyakkyawar aƙida, wa fil akhirah, haka nan lokacin da za su mutu, wa fil akhirah, haka nan wajen amsa tambaya a cikin kabari. Jama'a mun fahimta? Wa yudillu Allahu zalimin, Allah yana batar da azzalumai. Dama ya ce la yahdi al-qawma zalimin ko? Wa yudillu Allahu zalimin, Allah yana batar da azzalumai. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah yana aikata abin da yake so. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Allah ya ce kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka yi dubi ba zuwa ga waɗanda suka juyar da ni'imar Allah, ni'imomin da Allah ya musu, kufran, suka butulce ma Allah, suka kafirce ma Allah, wa ahallu qaumahum daral bawar, suka saukar da mutanensu, jama'ansu a gidan halaka. Allah ya ce ba gansu ba. Wannan maganar Allah yana yi da mutanen Makka da kuma ire-iren su baki. Baddalu ni'matallahi kufran, sun canza ni'imomin da Allah ya musu da kafirce ma Allah. Ka dubi girman ni'ima da Allah ya ba mutanen Makka, ya ba su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata ni'ima da zaka samu sama da ni'imar manzan Allah? Ya ba su, suka ce ba su so, suka ji mai ciwo, suka kore shi. Ya amintar musu da Makka daga kowane irin farmaki da hari, amma sai suka mai da Makka cibiya ta kafirci da shirka. Sun yi godiya ma Allah? Suka kuma tilasta wa mutanensu a je a yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa ahallu qaumahum daral bawar, sun jefa mutanensu a gidan halaka, inji Allah. Allah ya musu duk abin da ya musu na rahama. Allah ya musu duk abin da ya musu na jin kai. Allah ya isar da alkhairi gare su. Me yasa? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su ne mutane na farko da suka fara jin sautin tauhidi. Jama'a mun fahimta? Su ne suka fara jin sautin tauhidi. Su suka fara jin kiran daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A garinsu aka fara kira, a ƙofar gidajensu aka fara kira. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Allah ya ce wannan wahayi da muka mana alqur'ani da sunna ɗaukaka ce, daraja ce ta mutanenka. Allah ya ce ɗaukaka ce taka. La dhikrun laka wa liqaumi, sharfun laka wa liqaumika, darajar ka ce, darajar mutanenka ne. To amma da haka suka yi watsi da shi, suka yi watsi da imani, suka juya baya mai imani. Akwai wata ni'ima mafi girma kamar ni'imar imani? To ina sabon imanin ma manzon Allah ya zo da shi. Ai in ka samu manzon Allah ka samu komai, haka ne ko? Allah ya tada manzon Wasallam zuwa gare su, ya zo musu da shiriya, ya kiraye su zuwa ga wannan alkhairi, ya nuna musu hanyar tsira, ya nuna musu tafarkin da za su gamu da Allah lami lafiya, amma suka juya baya. Asali ma suka ce ba su son sa, ba su son sautinsa, ba su so su ji abin da yake faɗa. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qala alladhina kafaru, Allah ya ce kafirai suka ce la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurara ma wannan alqur'ani. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana karanta alqur'ani, sai a yi hayan waɗansu 'yan iska suna ihu ana hayaniya, wai don kar a bar mutane masu ji alqur'ani. Kaga ni'ima ce Allah ya musu, suka kafirce ma wannan ni'ima. Ni'ima ce Allah ya musu, sai suka kafirce ma wannan ni'ima. Allah ya amintar musu da Makka. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakaffafu an-nasu min hawlihim.
أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, Allah ya ce ba su lura ba, mun sa musu amintaccen harami, ba a yakansa, ba a iya shiga wajen da yaƙi. Wa yutakaffafu an-nasu min hawlihim, ga sauran garuruwan da suke da wajen Makka ana ta kibo ɗaya kwalin wannan garuruwan, a tafke waɗannan, a tafke waɗannan, a kai hari ma waɗannan, a kashe waɗannan. Allah ya ce amma su suna zaune lafiya, ba a shiga garin su. Awalam yarau an ja'alna haraman amina, Allah ya ce mutanen Makka ba za su yi godiya ba, mun ba su amintaccen harami, ba a yaƙan su. Wa yutakaffafu an-nasu min hawlihim, ga nan gefen su garuruwan da kewaye su ana ta karkashe mutane. Allah ya ce afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allah ya ce yanzu da ni'imomin Allah za su ka afa bil batil yu'minun, da barna ne ƙarya da su ba da gaskiya, wa bi ni'mati llahi hum yakfurun, ni'imomin Allah kuma su kafirce musu. Jama'a mun fahimta? Kasar su ba ƙasa ce da take nomuwa ba, amma haka Allah ya tilasta ma duniya duk abin da kuka noma a ko ina kuke ku kai musu dole su wadata abu. Saboda haka abin da ake nomawa a garin ku sai ka je can kaga a can din ya fi a garin ku arha da daɗi.
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu suka ce in nattabi'il huda ma'aka, kai haƙuri Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan muka bi wannan shiriyar da ka zo muka ce za mu bi tare da kai, nutaqattaf min ardina, za a burge mu, za a cicciske mu a cikin ƙasar mu. Zaman Makka ba zai yiwu mana ba. Wanda suka ba mu gidaje za su ɓaci, wanda suka ba mu jari za su ɓaci, za a dinga bin mu cikin gidajenmu ana bubbuge mu, a kasuwanninmu ana buge mu. Allah sai ya ce musu awalam numakkinahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce to ba su lura ba, mun zaunar da su, mun ba su harami, amintaccen harami. Awalam numakkinahum haraman amina, Allah ce ba mu mallaka musu harami, amintaccen harami ba, yujba ilayhi samaratu kulli shay'in, muna jawo, ana jawo musu dukkan ƴaƴan itace daga sassan duniya a kawo musu garin su. Ba su suke nomawa ba, ba Annabi Ibrahim ya faɗa ba. Inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من
Rabbana yace ya Ubangiji, inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhar'i. Yace Allah, na ajiye wani ɓangare na zurriya na, shine Annabi Isma'il, a wani wadi gaira zar'i, wajen da baya noma. Allah, rabbana liqimu sala. Allah kuma na ajiye su a kunne don su tsaida da sallah, su addini kyau. Faj'al rabbana liqimu sala faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Allah, ka sanya zukatan waɗansu daga cikin bayinka ya dinga ɗokin zuwa inda zuriya ɗin. Malam, kai ko ba ka ɗauki ka jini? Eh, Allah ya karɓa. Abdullahi da ce addu'ar da Ibrahim ɗin yayi cewa ya rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram rabbana yuqimu salata, sai ce faj'al af'idatan minan nasi, min ce taqidiyya, ka sa zukatan waɗansu daga cikin mutane ta hawi ilayhim, ya dinga.